Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema.
Wato wannan rubutun da Aisha Humaira ta yi cewar za ta ɗau mataki akan Bana, ta bashi sati ɗaya. Aisha Humaira, ni ga shawara guda zan baki. Wato wannan Bana ɗin, ni a fahimta ta, ni a shawarar da nake ganin abin da ya fi dacewa, wallahi ki tattara shi, ki yi haƙuri, ki rabu da shi, ki bar shi da duniya ma ta ishe shi.
Akwai abin da ya faru da ni a daren yanzu nan, a yanzu da nake magana ƙarfe 11 saura. Ina so jama'a ku sani, ku shaida duk abin da ya same ni, duk abin da ya faru da ni, wallahi wayannan mutanen ne. Wallahi, kun ga wannan rigimar, kun ga wannan abu da yake faruwa, yanzu na tabbatar da cewa lalle zan ɗaure ɗamarata, da ban ɗauki abin haka ba. Na shigo gidana, ko da yake ishun gidana ba wani abu ne na faɗa ba, amma tabbas akwai tarkon da aka mun wanda na riga da na tsallake. Ni namiji ne, idan mutum ya isa, idan kun isa, ba aikowa kuka yi ko kuka turo yaran ku na Maiduguri ba, idan kun isa, dan Allah wani ɗan halak ya facing dina face to face ina gani mana, har sai an zo ta gidana ko kuma sai an zo an fake. To shikenan jama'a, kowa ya san abin da ya faru a cikin kwanakin nan, kowa ya sani. Ko da ba na raye daga yanzu zuwa ko da yaushe, ku sani, kun san waɗanda suka cutar da ni, kun san waɗanda suka ɗauki rayuwata. Kuma ni namiji ne, asalin namiji ne ni, babarbare namiji. Na rantse da Allah idan ku maza ne, ku yi facing ɗina, amma ba wai ku riƙa turo yaranku ta bayan fage ko kuma ta gidana, ko kuma a'a na shigo gida na ga alamun ana ƙoƙarin shiga falo na, ko kuma a'a na ji motsi, duk wannan ai da sauranku har yanzu ai. Na yi bidiyo, iyayen gidana da iyayena da babana da dai waɗanda suka isa da ni sun sa ni na yi bidiyo na ba su haƙuri. Ba fa ku na ba wa haƙuri ba fa, ku sani su iyayen nawa na gidana da masoyana ku na ba wa haƙuri akan abin da ya faru. Ko? Ina tunanin wannan abin ne ya ba ku dama ku cutar da ni ko? To shikenan, shege ka fasa. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ku zo ku ɗauki rayuwata tunda ku kuka halicce ni. Wallahi, wallahi na raina wayonku, na raina tunaninku. Haka jiya wasu suka kira ni, wasu yaranku suka kira ni, wallahi sai sun kashe ni, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Ga number nan na yi saving. Za ku kashe ni, fine, ku kashe ni. Idan kuka kashe ni, ku kada ku rayu a duniyar. Wannan bidiyon da na yi a tsawon cikin daren nan, jama'a ku zama shaidu. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya zama shaida, ko da ba na raye ga halin da nake ciki. Na rantse da Allah, kun ji, na rantse da Allah, wayannan mutanen suna nema na da sharri. Yanzu ba maganar wai kotu ko shari'a ake ba, a'a, yanzu neman rayuwa ta suke yi. To ku sani duk abin da ya same ni, ko ba na raye, na tabbata za a ɗau mataki akan wannan abin. Kuma insha Allah tun a duniya gaskiya za ta yi halinta. Kuma ni dama ban ce wai wani ne gatana ba, Allah ne gatana. Wallahi Allah ne gatana. Kuma ku kalle ni, idan ina tsoron ku, idan akwai tsoro a idanuna ko shakku, Allah ya tsine min albarka. Wallahi ba na tsoro, wallahi shege ka fasa. Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi. Idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki, waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu, bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta, ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani, kotun nan da za a jefa, har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki.
Ma'ana, duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Ƙur'ani tunda mu musulmai ne. A jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu, ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na daɗe ina cin mutuncinsu. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka ɓata min suna a Maiduguri, ban isa na je taro ba? Duk inda na je nuna ni, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun ba ne. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza, maza suna tattaɓa ta, wanda maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ƙwarai da gaske maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza ba ne? Gashi nan maza ne manya. Kuma wannan shugaban ƙasar Tinubu, Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan yar guda ɗayan yake yi ba? Akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum ba ne ko kuma ku kun fi shiga ta shine. Kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubu ba mutum ba ne, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba? Wannan ba magana bace ba. Aisha Humaira, ke kika kira ni a waya, tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi. Tsakanina da ke a shekaru na yi miki nisa, tsakanina da ke ratan mata yawa. Kika kira ni a waya ina Maiduguri, kika ce Rarara ya baki umarni na je na muku bincike, dan lokacin muna zaman lafiya da ku, kuma ina ƙarƙashin ku tunda kun bani ciyaman na tatin tatin na Borno, rimi rimi kaman abin arziki. So kika kira ni a waya kika ce min Rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako, na je na bincika wannan matar da Allah, shin gaskiya ne za ku taimaka mata? Kika tura min numban matar. Idan na yi wa Aisha Humaira ƙarya, Allah ya tsine min albarka. Ke ma ki fito ki kare. Kika turo min numban matar, na je Hausari. Kika ce matar tana Hausari. Da na je Hausari, matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house ɗinsu ko a Bulunkutu. Na je na same ta. Matan nan gani na da ta yi ta fara hawaye, ta fara kwalla. Na ce ta yi haƙuri, da ni da abokina. Abokina ne shaida, yana nan abokin na, ko kotun aka je abokin na zai zo, matar ma za ta bayyana ai. Muka yi maganganu da matar cewa Rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da ƴaƴanki kuna shan wahala. Gaskiya ne? Ta ce wallahi gaskiya ne, ga ƴaƴan. Ta fito da su, duka ƴaƴan mata ne, mata ne su huɗu. Ta ce min yanzu haka yau ɗin nan tun da gari ya waye ba su ci abinci ba. Da tana sana'ar gawayi, to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin ya zo ya karye. Yaran nan suna makaranta, duk ta cire su a makaranta. Na ce to insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na, kamar yadda suka tura ni gurinki, zan gaya musu saƙonki. Muka yi sallama a wajen ma na ɗauki 5,000 na bata, ko 5,000. Na koma, mun koma da ni da abokina da Rararan da Aisha Humairan, na kira wayarsu ba su ɗaga ba. Na musu miss call ya kai biyar biyar, ba su ɗaga ba a ranar. Sai na musu uzuri. Kashe gari na ci gaba da kiransu, na rantse da Allah mutanen nan suka ƙi ɗaga wayata, suka daina ɗaga wayata. Me dalili? Me na tare musu? To wannan kotu da za mu je shi zai nuna min, za ku fito ku gaya min me na tare muku da kuka min wannan turin je kaka mutun. Wannan turin je kaka mutu ne. Ni fa talaka ne, ni ba irin ku ba. Allah ya rufa muku asiri. Na me kusa ne a gaba? Idan kuka ga bayana, me na tare muku? Ni me ni? Wallahi zan ji hujja, zan ji dalilin da yasa kuka mun haka.
Kuka daina daga wayata, na muku magana ta WhatsApp kuka ki responding, na muku text, ba irin kai har duk hanyar da na san zan biyo, tunda ni na kawo iyali na Maiduguri, ku kuna Kano, ba haɗuwa za mu yi ba, waya ce dama kun daina ɗagawa. Kuma ni mutum ne mai zuciya, in na kira ka a waya ka ki ɗaga min waya, gani nake kamar irin maula ce ko wani abu zan tambaye ka. Duk da ma dai wannan ku kuka aike ni, ke baki sake aike ni ba. Shi Daudan ma ba wai zai aike ni ne dan ya girme ni ba, dan ina da tabbacin Dauda bai girme ni ba. Yawwa, ya zai aike ni ne domin ina ƙarƙashin sa, ya bani ƙungiyar 13-13 na jihar Borno, shi kuma shine president na 13-13. Wannan ita ce kawai. Suka daina daga wayata. A'a, matar nan kira kira kira, sai na fara jin ƙananun maganganu a gari. Ai an ai Rarara da Aisha Humaira sun tura mun miliyan 10 ko miliyan 10 ko miliyan 5 ne ko 10 ne, maganganun da kala kala. Na ba wata mata da za su taimakawa, na cinye kuɗin. Bayan case ɗin da ya faru na 13-13 wancan, ba zan kawo wancan case ɗin ba, shi sai mun haɗu a kotu da su tukunna. Magana dai idan na je gurin biki ko taro ko filin bal, ana ta maganganu ni azzalimi ne, ni na ci kuɗin marayu, ni na yi kaza. Abin ya ɗaure mun kai. Mutanen nan suka daina ɗaga wayata. Ku gaya min jama'a, da ni da wayannan mutanen waye zalunci wani? Wai yau wai Aisha Humaira ce za ta fito ta yi rubutu mai tsawo a kaina, wai na fito na janye kalamai na ko ta tura min a tura min sammaci a kotu. Dan Allah dan Annabi, idan kin fasa, ki tura sammacin kotu, a je a kai ba a je a rufe ni a duk inda za a je a rufe ni. Idan kuma aka yi rashin adalci, aka yi abin da aka saba a ƙasar nan, aka danne ni da ni da gaskiyata, aka je aka rufe ni din, dan Allah dan Annabi, ke da Rararan ku zauna a duniyan kar ku mutu, ni kuma ku sa a kashe ni. Dan ko jiya wani ya kira ni, wasu sun kira ni sun sa a hands free, suna ta rantse rantse sai sun kashe ni saboda abubuwan da nake faɗa a kanku. Ku yi ta yi, ku yi ta turawa a kashe ni. Yau ake mun barazana za a kashe ni. Na muku kama da wanda yake da tsoro ne? Wallahi ba na tsoro. Wallahi tallahi yanzu ne na ji daɗin na tabbatar da cewa lalle zan natsu, zan tabbatarwa da duniya cewa tsakanina da ku, saboda da yawa mutane suna mamaki, suna ganin kamar ni ne mara gaskiya, ni ne nake zaluntar ku, ni nake fitowa midiya ina faɗan maganganu marasa daɗi. An manta da ɓata min suna da kuka yi, an manta da baƙin fenti da kuka min a jihata, jihar Borno, a Maiduguri. Har yau na rasa hanyar da zan yi na goge wannan baƙin fenti da kuka min. Kun nuna wa duniya ni ɓarawo ne, ni azzalimi ne. Ta ina? Me ya haɗi na da ku? Kun taɓa tura min wani abu na bawa wasu? Eh, wannan mata ni kaina na sha taimaka mata. Kwanaki ta kira ni a waya. Wallahi matar nan jama'a, har Nijar ta je ta fara wanke-wanke a wani gida saboda rashin abin yi, rashin abin da za su ci. Ɗaya babbar yarinyar ta aurar da ita. Haka ta kira ni a waya ta ce min bana kwanaki fa, kun san wannan magana fa an kai shekara 3. Ta ce min bana wallahi yata babban ta samu miji, amma kayan ɗaki babu komai, kuma kaga ba ni da abin da zan yi. Dan Allah ka gaya wa Rarara da Aisha Humairan mana, da Allah su taimake ni. Sai na ce mata, Aisha, ke fa har yanzu baki gane ba, mutanen nan fa da sharri suke nema na fa. Na ɗaya, ni ban san ki ba, a kanki dalilinki sun ɓata min suna, ban isa na je ko ina na je na ce zan waje mai mutunci ba. Sannan kuma dalilinki sun yi min abin da har abada ba zan manta ba. Ke kina tunanin mutanen nan ni yanzu zan kira su a waya ne? Sai dai abu ɗaya zan miki, tunda taimako kike nema, bari na tura miki numban Aisha Humaira, ke ki kira ta personal, ki mata text, ki ce ke ce wannan Aishan nan wanda ba na kuka turo ba na gurina. Ki yi magana da ki ce auren babbar yarki ɗayar marayun aurenta ya zo, ta samu miji, kuna neman taimako. Ki gwada mata text ko ki kira ta a waya. Wallahi tallahi matar nan za ta zo kotu, insha Allahu za ta zo kotu ta bada shaida. Na tura mata numban Aisha Humaira. Bayan kwana 3 ta kira ni a waya, ta ce wallahi ba na mata kiran duniya bata daga ba, da mata text na din duniya bata yi respond ma. Nace to ki haƙuri, mutanen nan ina tunanin akwai sharri da suka kulla da suke neman mu da shi ne, ki haƙuri. Na rantse da Allah, billahi lazi ba zan yi ƙarya ba. So saboda haka Aisha Humaira ki sani, ku tura wa Aisha Humaira wannan bidiyon ta gani. Aisha Humaira, idan muka je kotu ni ma ai zan yi magana ko kamar yadda ke ma za ki magana, Daudan ma zai magana. To dan Allah mu je kotun mana. Idan muka je kotu Sai na ga ta ina za ku ɗaure ni. Idan kuma halin Najeriya ta yi halinta, dama ta saba aka ɗaure nin, ku kuma ku zauna a duniyan kar ku mutu. Zan sake yin bidiyo akan wannan al'amari. Haba da Allah, me haka?
Wato wannan rubutun da Aisha Humaira ta yi cewar za ta ɗau mataki akan Bana, ta bashi sati ɗaya. Aisha Humaira, ni ga shawara guda zan baki. Wato wannan Bana ɗin, ni a fahimta ta, ni a shawarar da nake ganin abin da ya fi dacewa, wallahi ki tattara shi ki yi haƙuri ki rabu da shi, ki bar shi da duniya ma ta ishe shi. Ai wato iya wato idan da a ce kuna iya waigawa ku kalli waɗanda suke zagin ku a baya, da ke da mai gidan naki Dauda Kahutu Rarara, ai da ba ku kawo inda kuke ba. Ai kun riga kun wuce shi. Nisan ku fa ya kai tsakanin sama ta 100 in akwai, da ƙasa kuma ta 100, tazarar ku da Bana. To dan me zaki tsaya ma kina biyo wannan shashashan? Ki ƙyale shi ya je ya ci gaba da surutunsa, ki ƙyale shi ya ci gaba da sharace duk abin da yake faɗa a kanki. Ai al'umma da suke sauraron sa ai ba makwata ba ne, ai sun san ƙarya yake yi, sun san sharri ne, sun san hasara ce. To ni ina ganin kada ki ɓata lokacin ki. Shi abin ma da yake so kenan a ce Aisha Humaira ko kuma Dauda Kahutu Rarara yana rigima da shi. Masoyan Dauda Kahutu Rarara, ku taya ni ba Aisha Humaira shawara, wallahi ta yi haƙuri ya fi alkhairi da ta ce za ta ɗau mataki akan wannan. Bugi gari ne, ba shi da wani amfani, bai ma kai ki tsaya kina rigima da shi ba, bai kai ba wallahi. Da duk wanda zaka ji ya zo ya kafe Dauda Kahutu Rarara kaza kaza, duk dama ce ba su samu ba, kuma dama ita suke nema. Kuma in dai wa'annan shashashin za ku yinga kula, ki ma share shi. Ni shawara nake baki, ki bar tatta yadda ke ga Dauda Kahutu Rarara ya zama mai haƙuri. Shi Allah subhanahu wataala da kika ji ya ce inna Allah ma sabirin, wani wajen ya ce wa bashirar sabirin. To in tunda aka ce ka yi haƙuri, a yi bishara gare ka, ya ce kuma yana tare da mai haƙuri, to wajibi ne fa duk wanda ya haƙuri nan wallahi sai ya yi nasara. Bahaushe ma yakan ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Aisha Humaira, ki duba girman Allah, ke na sani masoyar annabi ce, ki koyi da annabi. Kin san duk duniya da a wajen annabi ake koyi da kowace irin rayuwa. Rayuwar annabi misali ce ga duk wani mumini da ya kamata a ce ya kwafa. To dan Allah dan annabi ki yi haƙuri ki bar wannan shashashan, ije ya ci gaba da duk abin da yake. Ai dai gaba kuke ba baya kuke ba. Shi kuma ba ki gan shi ba ne ba kamar kura wasa. Allah na.
Akwai abin da ya faru da ni a daren yanzu nan, a yanzu da nake magana ƙarfe 11 saura. Ina so jama'a ku sani, ku shaida duk abin da ya same ni, duk abin da ya faru da ni, wallahi wayannan mutanen ne. Wallahi kun ga wannan rigimar, kun ga wannan abu da yake faruwa, yanzu na tabbatar da cewa lalle zan ɗaure ɗamarata. Da ban ɗauki abin haka ba. Na shigo gidana, ko da yake ishun gidana ba wani abu ne na faɗa ba, amma tabbas akwai tarkon da aka mun wanda na riga da na tsallake. Ni namiji ne. Idan namiji, idan mutum ya isa, idan kun isa, ba aikowa kuka yi ko kuka turo yaran ku na Maiduguri ba, idan kun isa, dan Allah wani dan halak ya facing dina face to face ina gani mana, har sai an zo ta gidana ko kuma sai an zo an fake. To shikenan jama'a, kowa ya san abin da ya faru a cikin kwanakin nan, kowa ya sani. Ko da ba na raye daga yanzu zuwa ko da yaushe, ku sani, kun san waɗanda suka cutar da ni, kun san waɗanda suka ɗauki rayuwata. Kuma ni namiji ne, asalin namiji ne ni, babarbare namiji. Na rantse da Allah idan ku maza ne, ku yi facing ɗina, amma ba wai ku riƙa turo yaranku ta bayan fage ko kuma ta gidana, ko kuma a'a na shigo gida na ga alamun ana ƙoƙarin shiga falo na, ko kuma a'a na ji motsi. Duk wannan ai da sauranku har yanzu ai. Na yi bidiyo, iyayen gidana da iyayena da babana da dai waɗanda suka isa da ni sun sa ni na yi bidiyo na ba su haƙuri. Ba fa ku na ba wa haƙuri ba fa, ku sani su iyayen nawa na gidana da masoyana ku na ba wa haƙuri akan abin da ya faru. Ko? Ina tunanin wannan abin ne ya ba ku dama ku cutar da ni ko? To shikenan, shege kafasa, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, Ku zo ku ɗauki rayuwata tunda ku kuka halicce ni. Wallahi, wallahi na raina wayonku, na raina tunaninku. Haka jiya ku wasu suka kira ni, wasu yaran ku suka kira ni, wallahi sai sun kashe ni, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Ga number nan na yi saving. Za ku kashe ni, fine, ku kashe ni. Idan kuka kashe ni, ku kada ku rayu a duniyar. Wannan bidiyon da na yi a tsawon cikin daren nan, jama'a ku zama shaidu. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya zama shaida, ko da ba na raye, ga halin da nake ciki. Na rantse da Allah, kun ji, na rantse da Allah, wayannan mutanen suna nema na da sharri. Yanzu ba maganar wai kotu ko shari'a ake ba, a'a, yanzu neman rayuwa ta suke yi. To ku sani, duk abin da ya same ni, ko ba na raye, na tabbata za a ɗau mataki akan wannan abin. Kuma insha Allah tun a duniya gaskiya za ta yi halinta. Kuma ni dama ban ce wai wani ne gatana ba, Allah ne gatana. Wallahi Allah ne gatana. Kuma ku kalle ni, idan ina tsoron ku, idan akwai tsoro a idanuna ko shakku, Allah ya tsine min albarka. Wallahi ba na tsoro, wallahi shege ka fasa.